Tambayoyi guda shidda da aka yi ma Malam Abubakar Gumi bayan ya ce ya bar Izala. Amma kafin nan bara mu ji muryarsa inda ya ce ya bar Izala tukun.
Na fita daga cikin Izala, ba na cikin Izala. Ni musulmi ne ahli sunna.
Tambaya ta farko, akarmakalla, me yasa ka ce ka bar Izala?
To ni ina tsammanin kira bisa sunna ne na haka, to sai na ga abin ba haka ba. Ya saba da sunna. Don haka ni na fita daga cikin Izala, ba na cikin Izala. Ni musulmi ne ahli sunna.
Tambaya ta biyu, a baya akarmakalla kun kafurta musulmai, kun kafurta duk wanda baya Izala, kun ce duk wanda baya Izala kafuri ne. Shin waɗannan maganganun da kuka yi kun manta da su ne ko kuna sane da su?
To a gaskiya ina sane da su, abin da zan ce shaidan ya sa min ragama. Ba kuma wanda ya fita shaidan ya sa ragama ya ja shi, sai wanda Allah ya tseratar. In Allah ya tseratar da kai shi kenan. Wanda Allah bai tseratar da shi ba, ba wani mai tseratar da shi.
Sai tambaya ta uku, to akarmakalla, me Allah ya cusa maka a cikin zuciyarka wanda ya sa ka gano wannan abin nan ba gaskiya ba ne?
Shi ya sa min wasu tunani wanda na gano abin nan ba gaskiya ba, don ana tafiya da wa'azi kashi uku. Kashi guda ana tafiya da shi watan bisa a je a ɓaci wani, a ci mutuncin wani, a dariya. Wanda haka ko ba shi a cikin musulunci. Kashi guda wanda suna tafiya domin amfanin kansu, don amfanin samun duniya. Kashi guda ba su san me ke ciki ba, suna tafiya ne don Allah, amma ba su san guban da ke ciki ba.
Sai tambaya ta fudu, to akarmakalla, me 'yan ɗariƙa suka zo suka bambanta ne daga cikin littattafan musulunci da kuka fito kuna kafurta su, kuka ce da su kafirai?
Su bambanta komai daga cikin littattafan na suna nan yadda suke, shi ne kuma addini.
To akarmakalla, sai tambaya ta biyar, a lokacin da Izala ta zo, wane littafi Izala ta zo da shi wanda ta share littattafan da ake amfani da su a farko?
To babu wani littafi watan wadda Izala ta kawo wanda ya share wannan, babu shi. In ka gane ma a wannan littafi ake tsintowa a samu abin da za a faɗi. Babu wani mai ba.
Shi dama tun ta wato kamar shi Shehu Ismail Idris ba shi da littafin da bai yi waɗansu littattafai na wanda ya yi domin ya faɗakar da mutane ba.
Ina fa ba shi da shi, sai dai ya duba a waɗannan da aka ce ba su da kyau a zo a faɗi.
To sai tambaya ta shidda, akarmakalla, kun ce wai 'yan ɗariƙa suna da wani salatin da ya fiye musu Alƙur'ani, ma'ana Salatul Fati, ya maganar take?
To Salatul Fati a lafazan, wato lafazin da in an koma gaskiya sai kaza wa kaza da kaza da kaza. Wato inda aka ce ya karanta Salatul Fati kafa guda, wato yana daidai da katima na Qur'ani abin nan shidda, aka ce kuma 6,000. Wannan ya aka dogara da shi. To in mun koma kuma a ya ba wannan abu da yake cikin wannan littafi, an yarda da shi ko ba a yarda da shi ba? In da musulmai sun yarda da shi, watan sai su ba sallah mu ma su yi. Inda sun yarda da shi, da ba da ko a daina karatun Qur'ani ma a bashi, watan a ɗauki wannan shi ne sallah, shi ne komai. Amma tun da musulmi kaga ba su ba sallah ba, ba su ba azumi ba, ba su ba zakka ba, ba su ba zuwa haji ba, wannan magana ba su ɗauke shi gaskiya ba ne.
To laifin daɗi ƙarewa, kun ji dai mun kawo muku tambaya shidda ko tambaya bakwai ne da aka yi ma Gumi bayan ya ce ya fita daga Izala. To za mu ci kuma gaba da kawo muku tambayoyin da aka yi masa bayan ya ce ya fita daga Izala, domin ku gane duk wanda yake Izala a yanzu ya san me yake yi. Abubakar Gumi ya ce masu Izala kashi uku ne a yanzu. Ya ce wasu suna yi domin su zagi wasu, su ci mutunci wasu, a yi dariya. Ya ce wasu suna yi ne domin neman duniya. Ya ce kuma kashi na uku, wasu suna yi ne don Allah, ba su san gubar da ke ciki ba. Kawai an ce musu sunna, eh, tunda an ce sunna su ma suka ce sunna, amma ba su san gubar da ke ciki ba. Abinda Abubakar Gumi ya faɗa kuma kun ji da kunnuwanku.
Allah ya kare mu daga sharrin Izala. Kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo muku tambayoyin da aka yi ma Abubakar Gumi bayan ya ce ya bar Izala.